Littafi Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 20 daidai, alhamdulillah. To, ba tare da ɓata lokaci ba dai, kawai mu je cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Yanzu dai labari ya ɗauki zafi. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Masifaffiyar Ƙauna. To bi dai an ce an wanke an bashi ya sha. To mene ake wanke wannan ne kan? Ko ni ma zan samu a wanke a bani? Oho. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza da kuma maman Shukur marubuciya, ni Ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya. Sai dai ina tausaya wa Fatima. Wani irin ihu ne da yake ji kamar yayi, amma ina, wurin da aka daina amfani da shi na tsawon shekaru. Wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rashin imani ne wannan? Is this what they want him to become idan ya zamo sarki? Hakan suke so ya zama? Wayyo Allah. A littafi da ya gabata dai cikin kashi na 19 inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ci gaba da labari. A hankali ya ciro kanta daga ƙirjin shi tana masa wani irin gunjin kuka. Gently, gently ya ɗora goshin shi akan nata cikin muryar da iya shi da ita za su ji abin da ya ce. Ya ce, "I promise to protect you. Zan ci gaba da kula da ke da kare ki har zuwa ƙarshen numfashi na. I promise, I promise, I promise, Zara. I promise to stand by you har sai inda ƙarfi na ya ƙare tukunna. Ki kwantar da hankalinki Fatima. Bar kuka tauraruwa ta." Yayi magana a wani irin nutsuwa da wani irin hankali, ya kai hannun shi zuwa kan fuskanta ya share mata hawayenta ba tare da ya raba goshinsu ba, yana share mata hawayen da ke zubowa daga idanunta. A haka har idansu sun yi jajir cike da hawaye, ita ma take kallon shi da lips ɗin shi da yake furta magana, "I love you, I love you, Zara." Ba tare da kalmomin sun fito ba, tsaf ta gane abin da yake nufi. Samun kanta ta yi da murmushi da limshe idanuwanta, hawayen nan suka ƙara ƙarisa saukowa shar ƙasa. A hankali ya manna fuskan shi da nata, shi ma hawaye ne ke gangaro masa sharshar kamar mai ƙoƙarin fahimtar da ita wani abu. "I'm so sorry, I'm sorry, Zara." Sannan a hankali kamar mai koyon magana yake mata magana. A hankali ya ciro kanta daga ƙirjin shi tana wani irin kuka. Gentle ya ɗora goshin shi kan nata cikin muryar da iya shi da ita ne ya gama mata magana. Bayan ya gama mata magana, a hankali a hankali ya sauke hannun shi daga fuskanta, ya mata rumfa baki ɗaya da hannun shi duka, ya ƙara jawo ta ya mata kiss. Wani irin zazzafan kiss ne da ke ɗauke da saƙonni ba kaɗan ba. Take ta ji saƙonnin nan na shiga jikinta. Kamo harshenta da yayi yana kissing ɗinta ne, yana shafa bayanta kamar ƙaramar yarinya ta hanyar sigar lallashi. Tun tana kuka har ta samu kanta da daina kuka, ta samu nutsuwa na shiganta. Wani irin nutsuwa ne ya ci gaba da shiganta ba kaɗan kaɗan ba. Sun kai minti 15 yana kissing ɗinta kafin ya samu ya sake mata bakinta a hankali tare da sa kanta a ƙirjin shi ya rungume ta gam. "I got you for life. Duk abin da kike buƙata zan yi miki shi. Duk abin da ya same ki tare ya same mu. I will always stand by you. I will always support you and love you till my last numfashi na." Bata san me yasa ba ta samu kanta da ƙara shigewa jikin shi, ta ƙara ƙanƙame shi gam kamar wadda za a ƙwace mishi ita. An ƙanƙame shi ta yi sosai kamar wani ne ke ƙoƙarin ƙwace mata shi daga hannunta. Ci gaba da shafa bayan ta yayi yana lallashin ta, sai ajiyar zuciya take saukewa daga ita har shi. A haka bacci ya kwashe su a wurin. Ga ɓerayen nan na nan da gizagizai da ƙwari dai da abubuwan da ba a rasa ba, kuma wani ikon Allah ko ƙwaro ɗaya bai cije su ba har gari ya waye. To, barkanmu da safiya. Wani irin tako na sahun mutane, alamun tafiya da yawa ne suka ya fara ji wadda yake shigowa wurin sama-sama. A hankali ya buɗe idanuwan shi da suka masa nauyi kan ya buɗe su tas. Jin da gaske tafiyan ne ana tahowa wurin, ya kalle ta ya ga sosai take bacci, hankalinta kwance, kanta na kan ƙirjin shi tana bacci. Daga ganin baccin nan da take yi tana matuƙar jin daɗin shi. A faffaɗan ƙirjin shi da ya albarkatu da taushi kamar gado.
Duko da kanshi yayi a hankali yayi mata kiss a goshi kafin a hankali ya ci gaba da kallonta saboda kyau da ta yi mishi, ya kankame ta daidai lokacin da mutanen nan suka iso wajen. Wasu sababbin bodyguard ne wadda bai taɓa sanin su ba, bai taɓa ganin su ba. Suna zuwa wurin suka tsaya. Ogansun ne da yake gaba, wadda shine a gaba, ya ce da Yarbanci, "Let's take them out." Suka wani irin turo ƙofa wadda ya sa ta firgita daga bacci, ta ɗago kanta daga jikin shi da idanuwanta da ke cike da bacci ta kalle shi. Sai kawai ta ɗaga kanta ta kalli mutanen da suka shigo, ta fashe da kuka sosai tana ƙara ƙanƙame shi da kyau. Bodyguard biyar ne suka yo kansu za su ɗauke ta. Tobi ya tsaya ya miƙar da ita tsaye, ya maida ta bayan shi cike da girmamawa. Babban su ya ce, "Oluwa asks us to bring her and you to the masarauta. Allow us to do our job, Aremo." Ololuwa ya ce mu kawo ku kai da ita zuwa masarauta, ka bar mu mu yi aikin mu a nitsuwa, Yarima. Ƙanƙame bayan shi ta yi gam tana kuka tana roƙon shi kar ya bari su tafi da ita. Suka ƙara yowa kansu, Prince ya shiga barar da su sai da suka haɗu baki ɗayansu suka ga fa wankin hula zai kai su dare, gashi kuma ƙaƙƙarfa ne, da ƙyar suka iya riƙe shi kafin su fisge ta daga bayan shi suka samu suka tafi da ita, shi ma suka tafi da shi zuwa babban fada. Sai da suka shige fada, kowa yana nan da muƙarraban fada inda suka halatta, domin tuni labari ya cika gari inda aka tafi fada makil aka zubar da su a falo. Da sauri Tobi ya sake riƙo ta a ƙirjin shi yana mata maganganun da babu wanda zai iya jin abin da yake faɗa a cikin wurin. Wani irin mugun kallo uban shi ya yi masa da maman nashi duka da yayun shi da Ayoka da ta kasa daina kuka, numfashinta har sama sama yake saboda kishi da baƙin ciki. Ololuwa ya girgiza kai ya ciro abubuwan tsafin shi ya zuba a ƙasa. Ɗago kan shi ya kalli Oba da Otun sannan ya ce, "It's too late, it's too late. Kakannin kakannina, kakan kakannina ya tabbatar mana da wannan kingdom ɗin ƙaddaran shi zai canza in har aka yi wannan abin. To gashi an riga an yi, ƙaddara ya canza. Ɗanku ya riga ya so wannan ƙasƙantacciyar baiwar yarinyar, kuma wannan so da yake mata shine zai sauya kingdom ɗin nan." Da sauri Otum ya ce, "To yanzu me abin yi, bokan wannan fada namu mai albarka?" Ƙara zuba wannan abubuwan tsafin nashi ya watsa su a ƙasa, ya ƙara kallon su, ya ɗago ya kalle su ya ce, "Kamar yadda kakannina suka faɗi, abin ne da ya ƙara tabbatuwa. Abu na farko shine sai dai a kashe wannan yarinyar." Wani uban harara Tobi ya zabga wa bokan nan sai da ya ƙau da kai yana riƙe da ita, ba ta jin yaren Yarbanci da ake magana da shi ga baki ɗaya. Ololuwa ya ci gaba da cewa, ko dai a kashe wannan yarinyar ko kuma a nisanta ta daga gidan nan baki ɗaya ta yadda har abada ba za ta ƙara sa ƙafanta a wannan masarauta ba. Just this is the two option da kuke da shi. Idan ba haka ba, akwai ragowar abubuwan da za su ci gaba da faruwa. Juyo da kai Tobi ya ƙara yi ya kalli mahaifin shi, inda ya kalli mamar shi ya ce, "Mom, Dad, wallahi, wallahi, billahi azim, na rantse da ubangijin da shi kaɗai na yadda da shi nake masa bauta, ba wannan tsohon mushiriki busasshen mutumin da kuka ɗauke shi abin son ku da har kuke yadda da abin da ya faɗi ba. Idan kuka kashe yarinyar nan, just say goodbye to your son forever. For one second like this, I will not ƙara zama a wannan duniya. Numfashina yana ci gaba da fita ne tare da nata. Rayuwata ba shi da wani amfani for good." Ya yi magana ne da Turanci wadda hakan ya sa Fatima ta fahimci me ke faruwa. Take ta ɗago kanta daga ƙirjin shi ta kalle shi ya ce, "This is my life," ya nuna ta, "ba naku ba ne. Ita ce rayuwata, rayuwata kuma ba naku ba ne. Kun haife ni, kun riga kun gama naku. Kun haife na kuma yi muku biyayya, to babu inda aka ce ku za ku faɗa mini wa zan so ko wa zan aura. Ba haka aka yi muku ba. Everybody listen." Ya yi magana da mugun ƙarfi wadda ya sa fadan duka ke amsawa. Ya ɗago yana kallon duk wadda suke fadan yi, sannan ya nuna Fatima da take riƙe a jikin shi ya ce, "This girl wadda take jikina yanzu right here." Ya yi shiru yana kallon ta ya ce, "I have never loved in my life Sai a kanta. I don't know what love means sai a kanta. I love Zara, I love Zara. I will support Zara and stand by her. Muddin ina da numfashi a doron ƙasan nan. To ni Oluwatobi Tajuddin Adewale, ku faɗa wa kowa cewa yes, yaron Oba of Lagos is in love with ‘yar aikinsa, kuma wacce ba yaren shi ba, kuma ba yaren shi ba, Bahaushiya. I'm already for anything, idan har a kanta ne zan iya yin komai. Yana gama isar da bayanin shi, mai da kallon shi ga mahaifin shi sarki. A ƙa'ida sarki baya magana, sai dai ya faɗa abin da yake da buƙata a isar, ya faɗa wa Otun ko me yake buƙata. Idan ya faɗa, sai dai a isar da saƙon. A nitse sarki ma cikin kakkausan murya da uba ke amfani da shi akan ɗan shi idan zai masa faɗa ya ce, "Oluwatobi Tajuddin." Kallon mahaifin nashi yayi cikin ido cikin ido ya ce, "Yes, Dad." Cikin kakkausan murya shi ma mahaifin ya ce, "Listen to me carefully, ko ka haƙura da batun yarinyar nan, ko kuma na karɓe duk wani abin jin daɗi da na baka a duniyan nan, tun daga kan motoci, gidaje, flat ɗinka da flat ɗinka, kamfanoninka, kadarorinka. Za ka zamo bawa kuma ƙasƙantacce, mara daraja, mara galihu, mara gida, mara komai a gidan nan." A hankali Tobi, babu alamun ko ɗarɗar ko kuma tsoro ko shakku a ran shi, ya ce, "Na yarda, Dad, amma ba zan taɓa barin son Zara ba. Na amince da sharuɗanka." Da sauri Zara ta ɗago ta kalle shi haɗi da girgiza mai kai, dan baban shi ma da Turanci yake masa magana saboda yana so yarinyar ta ji abin da ke faruwa. Murmushi mahaifin shi yayi, da irin murmushi ne wanda yake zaka gani. Yana magana da Turanci ne saboda yana so yarinyar ɗin ta ji duk abin da ke faruwa. Murmushi mahaifin shi, murmushin da kana gani ka san ba na alkhairi ba ne, ce, "Oluwatobi Tajuddin, ko ka haƙura da zancen son yarinyar nan, ka janye batunta daga bakinka, ko kuma yanzu nan na kira owner of Chelsea Club in faɗa musu su cire ka daga club ɗin ƙwallon wasan ƙafansu, sun cire ka daga cikin fileyoyinsu baki ɗaya." Ga baki ɗaya fa fadan nan ya tashi da hayaniya, kallon baban shi ake yi, uba da ɗan nan da suke wannan muhawara. A hankali Tobi ya ce, "Na yarda, na amince su cire ni, but I will never stop loving Zara." Ƙara murmushi baban shi a karo na gaba, murmushi ne mai ciwo, ya ce, "Oluwatobi Tajuddin Adewale, ko ka janye zancen son yarinyar nan, ko kuma na kira all the bank da kake amfani da su har da dollar account ɗinka, na sa su rufe account ɗin, ya zamanto baka da ko sisi na rayuwa." Baban na ajiye maganarsa yaron ya ce, "Na yarda." Uban ya ƙara murmushi mai ciwo sannan ya ce, "Oluwatobi Tajuddin Adewale, ko ka haƙura da zancen yarinyar nan, ko na raba ka da ganin kowa da kowa naka, na sa a kulle ka a prison na ƙarƙashin ƙasa na tsawon watanni sai ka haƙura da santa." Zai buɗe baki ya ba wa uban shi amsa, maman shi da ta kasa daurewa ta tashi ta ce, "Tobi, wai sai na tsine maka albarka ne? Ni kam yaushe na taɓa tsine maka albarka ne da kake wani abubuwa kamar wani tsinanne? Tun kana yaro ban taɓa koda zagin ka ba, balle a ce bakina ne yake bin ka. Wani irin masifaffiyar so kake mata ne wannan? Wani irin masifaffiyar ƙauna kake wa yarinyar nan? How many times da ka kwanta da ita har ta tala ta wanke ta baka? Haba dan Allah, me yasa zaka iya sadaukar da komai da komai naka a kanta?" Idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, ya ce, "Mom, in har ku da kuka haife ni ba za ku iya bani abin da nake so ba, to ni me yasa kike tunani zan iya abin da kuke so?" Ya kalli baban shi ya ce, "Dad, na amince da komai da komai da sharuɗanka, duk abin da zaka min ka mini, amma son Zara abu ne da zuciyata ba za ta taɓa iya haƙura da shi ba, ba zai gogu a zuciyata ba, domin ba ni na sa wa kaina ba. If you think rufe ni a prison ko kuma rufe account nawa da sauran abubuwan da za ka yi zai sa in daina santa, then give it all a try, Dad." Yana magana cikin wani mugun zuciyan da yake ciyo shi, inda baban ya ce, "Bodyguard." Da sauri sabbin bodyguard ɗin da aka kawo su sun kai 70 suka shigo fada. Tobi baban ya nuna musu ya ce a rufe shi. Da sauri maman ta zube gaban baban ta haɗa hannunta tare da cewa, "Honey, no, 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 honey, please don't lock up my son in that Prison. This punishment is too hard. Wani irin kallo ya mata inda Tobi ya zaci saboda ina son shi ne ba zan iya hukunta shi bai sa yake mini haka. Wannan fitsararren yaro, to zan tankwarar da ɗanki. Ni da shi ne a gidan nan. Take him away, bodyguard. Take ba da izini. Da sauri guard suka tafi da shi, inda Fatima tana riƙe da shi tana kuka. Ganin za a tafi da shi, wasu bodyguard suka fisge ta aka fitar da Tobi da ke kallonta a hankali cikin wani kalan yanayi na tausayi. Juyowa mom ta yi ta kifa wa Fatima mari tare da cewa, "You see what you have done to my son? I will never forgive you. You will never be my daughter-in-law. My son will never marry you. Shedaniya, kin zo gidanmu kin bata mini yaro na, kin bashi, kin bashi, kin bashi. Wallahi it's just ki ji tsoro idan har kika kuskura Tobi ya kashe kanshi saboda ke. Na sani Tobi tun yana yaro baya rantsuwa, baya rantsuwan wasa ko akan waye. Idan yayi rantsuwa zai yi abu, to sai ya aikata ko me zai faru." Take ta koma ta zube ya raf kaman kayan wanki. Ololuwa ya kalli Fatima da ke kuka gwanin ban tausayi ya ce, "This girl is a bad luck. A fidda ita daga nan sauri sauri, kar ma abin ya juyo kanku." Sannan ya tashi ya wuce ya fita. Otum da shi ma zuciyar shi ya yi baki kirin, ya ce kowa ya bar wurin nan, inda ya kira guard ya ce a tafi da ita wani prison din daban ba wadda Tobi ke ciki ba. Aka tafi da ita tana kuka, ta ga rayuwa ba kaɗan ba. Anya za ta taɓa jin daɗin duniyan nan kuwa? Ayoka ya kalla da take kuka ya ce, "In tafi su mom da dame su tafi, akwai maganar da zan yi da sarki." Tashi mom ta yi ta riƙe ta suka fice daga ɗakin, inda ya rage daga mai martaba sai waziri. A hankali ta ce, "Otum, yaya zan yi da wannan yaro mai kafaffiyar zuciya da Allah ya jarabce ni da shi? I'm hot, I'm hot, Otun. I only did all of that saboda a gaban mutane ne yake ja da ni yasa na yi masa haka. How do I handle Tobi? Help me, abokina. Ga yarinya mai nutsuwa Ayoka yar usuli da nake so Tobi ya aure ta, ya nuna mini yarinyar da ban ma san hawanta ba bare saukanta, wai ita zai aura. What kind of kaddara wannan? Tsoro ma ya hana ni kashe yarinyar nan saboda kar ya je ya kashe kanshi." A nitse Otum ya ce, "Is good da baka ce a kashe ta ba, ko ni ba zan amince a kashe ta ba. A halin yanzu I want you to be a strong. This is your call. Ka ladabtar da Tobi, ka tankwarar da shi, in ba haka ba za a mana dariya. Ka bar shi ya yi kwana 3 tukunna, ka hana maman shi da ƴan uwan shi zuwa duba shi kullum, a dinga aika mishi bodyguard suna tambayan shi. Idan ya janye daga kan bakan shi, yana cewa ya janye, za mu kashe yarinyar nan ya fito mu musu aure da Ayoka saboda ta sa ya manta da soyayyar yarinyar nan." Gyaɗa mai kai kawai yayi na'am da wannan shawarar tashi. To wannan kenan, masifaffiyar ƙauna. A ɗaya ɓangaren kuwa, bayan kwana 4, rayuwa ta yi wa Tobi zafi. Bai taɓa shiga kunci da ukuba a rayuwar shi irin wannan da ya shiga a kwanakin nan ba. Ya yi kwanaki 4 cif cif a kulle a wannan wajen, babu wanka babu wanki, ana kawo mishi wasu kalan abinci kamar na kare, wadda ko kallon abincin baya yi, sai dai kawai ya sha ruwa saboda kar ya mutu ne shi ɗin ma yake sha, tunda ya san dai Fatima na raye. Kullum sai baban shi ya aiko a tambaye shi ko ya haƙura ya janye daga santa, ya ce bai yi ba. Babu ko mutum ɗaya da ya shigo ya duba shi daga ƴan uwan shi. Ya galabaita matuƙa, abin ku da wadda bai san wahala ba. Ba shi da tunani sai na Zara da inda aka kai ta, inda take duk inda take ya san tana can tana kuka yadda ɓeraye suka dame shi a nan, haka ita ma suka dame ta. Ya san tana can tana tsoro tana kiran shi. Wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa, sarki ne a zaune a cikin fada da shi da Otum ne kaɗai a cikin dan ƙareren babban fadan nan kamar munafukai. Kana ganin su ka san cewa suna wani abu ne, kuma kana ganin sarki ka san baya cikin hayyacin shi, yana cikin damuwa sosai. Dan ga damuwan ta nuna akan fuskan shi. Suna zaune suna kuskus suna tattaunawa ne, Allah kaɗai ya san me suke tattaunawa. Suna zaune aka buɗe ƙofar fada, wani ɗaya daga cikin guard ɗin da ke tsaron babban gate ɗin gidan ne na titi ya shigo, zubewa ya gaida sarki da Otum yana musu kirari kafin Otum ya ce me ya kawo ka. A nitse guard ya shigo yana koro bayani, "Allah gafarci sarki na, yau kwana 4 kenan akwai wani mutumin da bai yi kala da mutanen garin nan ba, yana zuwa yana neman izini a bar shi ya shigo gidan nan, yana neman wata yarinya da yake kira da Zara.
Ya nuna motar Prince, ya ce a ranar da abin ya faru a ƙofar gida ya faka ta a waje don babu kowa a gate, yana cewa a motar yarinyar take ciki. Kwata-kwata ba mu taɓa tsayuwa mun saurare shi ba. To sai dai mun sanar da shi bai da alaƙa da fada, bai da alaƙa da fada ba zai iya shiga ba, sai mai alaƙa da fada ne yake shiga kai tsaye. Don haka ba zai yiwu ba, in dai baƙo ne to sai dai ya yi booking na appointment tukunna na ganin sarkinmu. To sai yau da na ga ya dage da tsayuwa ne na saurare shi yake min bayani komi. Sunan yarinyar ɗin Fatima Zara'u Muhammad, sannan ya siffanta min yarinyar wacce baki ɗaya kamanninta ya yi kama da na yaron nan namiji da yake mace da muka gano a gidan nan. Ya ce yana son ta, shi zai aure ta, shi yasa kawai na ga yana da kyau na zo na sanar da kai ka san me ake ciki. Da sauri da sarki da Otum suka kalli juna, da sauri Otum ya ce, "Je ka shigo da shi maza." Fita yayi, ba a ɗauki lokaci ba, mintunan da ba su wuce 10 ba sai ga guard ɗin ya shigo da bakon da suka zo da shi. Ba kowa bane bakon face Dr. Imam, wadda ke sanye da jamfa da wando na riga. Lallausan yadi ne mai kyau da tsada, ya yi bala'in kyau, ya kafa hula a kan shi brown wadda ya matching da takalmin da ke kafar shi brown brown. Kana ganin shi kaga ɗan hutu, fari abin shi, bambancin shi kawai shine bai yi kama da Fatima ba, amma shi ma fari ne kal. Har fada aka shigar da shi, da girmamawa ya gaida sarki da Otum, ya gyara zama akan kafet ɗin da yake wurin. Otum da babu alamun wasa a fuskan shi ce, "Who are you and why are you here?" A nitse ya ce, "My name is Dr. Imam Nasir Hausa from Kano, Kano State. I come for one council exam da zai sa na zama consultant of medicine in my yankina." Ya fara koro musu bayani inda ya ga Fatima a bakin beach, inda ta shige mota, ya musu kwatancin mota har ma da kiran namban motar ɗin da ya haddace tun ranar. Hakan ya sa suka tabbatar da motar Prince ne, domin ko komai da komai na lasisi ya tabbata. Ya ce, "Am her doctor and her husband to be." Daidai nan ya yi shiru, sai kuma shi ma Otum ya koro mai bayani daga yadda ubanta ya biyan bashi da ita zuwa rana ita yau da abin da ke faruwa da yasa ya yi shiru ya kasa magana yana kallon su. Otum da sarki suka kalli juna kamar masu communicating da idanu har suka gama, sannan Otum ya kalli Dr. Imam ya ce, "Doctor, at this point ba ma mu da buƙatar biyan bashin 3 miliyon ɗin ba ne damuwar mu, ba shi ne ba. Za mu iya mantawa da komai da komai da ya faru, za mu baka wannan yarinyar, whoever that girl is, ba tare da mun kai mun wani abu ko ka ba da wani abu ba. We just want to get ta bar wannan wuri kwata-kwata. A sharaɗin ɗin za ka ɗauke ta far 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 away from wannan masarautar tamu har abada, har abada ba za ta sake dawowa ba wannan gidan. Idan kuma ta dawo, to ka tabbatar da duk abin da ya faru in muka kama yarku ita ta jawa kanta. Wannan gidan sarautan ba mu zalunci, but wadda yake ta hurumin wannan masarauta kashe shi muke yi. Yaran mu ba su auren bare, so don haka ta rabu da ɗanmu." Da sauri Imam ya ce, "Babu wani abu, in dai wannan ne zan ba ku tabbaci ko garin nan ba za ta ƙara dawowa ba, balle ta dawo nan gidan ko rayuwar ɗanku." Gyaɗa kai Otum ya yi cike da gamsuwa ya ce, "To sai dai akwai abu guda ɗaya." Da sauri Imam ya ce, "Menene sa?" Otum ya ce, "A ɓangaren mu muna so mu yi abin da zai sa Tobi ya ɗauka yarinyar ta mutu har abada, saboda ya manta da ita, ya manta da soyayyar da yake mata, ya cire ta daga ran shi, sannan ya haƙura da ita kakakaf. Kana da abin da zaka iya yi mana akan haka a matsayin ka na likita wadda zai sa ya ɗauka ta mutu a matsayin ka na likita?" Da sauri Dr. Imam ya ce, "Yes, of course, akwai alluran da za mu yi mata. Wannan alluran namu ne na likitoci, zai tsayar da bugun zuciyanta, zai tsayar da numfashinta na wasu awanni. Idan aka yi wa mutum alluran ɗin, zai fara kashe masa jiki, daga nan ko komai nashi zai koma slow slow slow, zaka ɗauka mutum ya mutu ne da gaske. Can kuma zuciyar shi za ta daina aiki. Idan har ɗanku ya ga haka, to zai yadda da ta mutu. Alluran ɗin ban zo da shi ba, as you can see ni kaɗai na zo. A big pharmacy ake iya samu." Otum da har sai da ya ja numfashi da sauri ya ce, "Tun da kai ba ɗan garin nan ba ne, bari in haɗa ka da direba na ya kai ka pharmacy da za a samo duk abin da kake buƙata, ka dawo yanzu nan mu yi making namu preparation ɗin, a gama komai duk abin da zai yiwu, saboda abin ɗin muna so ya zamo kamar gaskiya ta mutu ne.
Yana magana ya kira direba, sannan ya sake ba wa direba kuɗin sayan magani, sannan suka tafi. Sarki ya kalle shi ya ce, "Make any plan da zai sa Tobi ba zai ɗauka muna da hannu a mutuwarta ba, saboda kar ya kashe kanshi, please." Tashi Otun ya ce, "Ka bar mini komai, yau ƙarshen matsalar mu ta zo." Take ya wuce ya fice daga fada. Kawai sarki ya sauke ajiyar zuciya tare da addu'an Allah ya sa matsalan ta zo ƙarshe kenan da gaske. Wannan kenan. A gefen Prince kuwa, yana can a zaune inda aka kulle shi, yana buɗe idanuwan shi da ƙyar da misalin ƙarfe 1 na rana, saboda tsabagen wahala da yunwan da ya galabaitar da shi. Ga abincin ana kawo masa baya ci, ruwa kaɗai yake sha. Alamun tafiyar da ya ji ne yasa ya sake buɗe ido, aka ƙariso wajen ƙofar da yake kallo da idanuwan shi da suka juya. Ya ga wannan bodyguard ɗin nan ne da yake zuwa kullum ya kawo masa abinci, ya zo riƙe da wani banzan kwano da ake kawo mai abinci a ciki da wani ɗan ƙaramin kofi na ruwa. Ta ƙofar ya ajiye mai abincin ba tare da ya buɗe ƙofa ba, yana kallon Tobi da ya ga ya galabaita, ya ɗauki abincin safiyan da ya kawo wadda bai ci ba ya tafi da shi ba tare da ya ce komai ba. Sai kuma Tobi da yake zaune inda yake ya ga ya dawo, ya ƙara kallon Tobi, ya riƙe ƙarfen ƙofan ya ce, "Aremo, I want to tell you something." Kallon shi Tobi ya yi ba tare da ya ce komai ba. Bodyguard ɗin ya mishi wani wulaƙantaccen kallo ya ce, "Kaga kaman kai, ita ma yarinyar nan tunda aka kulle ta ta ƙi cin abinci. Kai, ita har ma da ruwan ba ta sha. Yanzu daga wajenta nake, ita ma na kai mata abinci ta ƙi. Ka ji ko? Kamar yadda nake so ka gane yadda take numfashi tamkar za ta mutu. Hakan ne yasa nake so in sanar maka, idan yarinyar nan bata ci abinci ba, she can lose her life today. Ta yi bala'in bani tausayi, shi yasa nake sanar da kai." Da sauri Tobi ya tashi ya zo bakin ƙofa, yana tafiya da ƙyar ya ce, "Listen, ka koma ka gaya mata in ji ni na ce ta ci abinci saboda ta samu energy. Tell her I can't live if anything happen to her. Tell her she eat and be strong for me. Kar ta kashe kanta, ina nan tafi gare ta, ina nan zuwa." Da sauri bodyguard ɗin nan ya juya ya wuce cike da tsegumi ya ce, "Ka san ba za a bari na koma ba, kuma sai dare ne idan na tashi zan kai mata abincin dare. Bari in tafi kafin bodyguard ɗin da suke tsaron nan su je ni shiru su biyo bayana." Da sauri guard ɗin ya wuce ya tafi. Tobi kuma ya hau ihu tare da jijjiga kofan ƙarfen yana ihu, "Get me out of here, ku buɗe ni." Fita guard ɗin nan yayi. Otum suna waje tare da shi. Kafin guard ɗin yayi magana ya ce, "Ka faɗa mishi exactly abin da na ce ka faɗa mai?" Gyaɗa ma Otum kai yayi, sannan Otum ya ce ya tafi yana murmushi. Yana komawa fada kuwa daidai lokacin da direban shi ya dawo da Dr. Imam a motan shi, tare suka shigo fada. Otum ya ce wa sarki, "Zo mu tafi daji, komai is set." Tashi Otum ya suka tafi prison da ke ƙarƙashin ƙasa. Dr. Imam da Otum su uku ne kaɗai, ba su bari wani bodyguard ya shiga ciki ba, suka shige wurin ɗin inda Fatima take ciki, suna mamakin yadda wajen yake, ya ɗauki tsawon shekaru ba a aiki da shi. Buɗe musu ɗakin aka yi suka shiga. Tana kwance ta juya wa ƙofa baya, ta galabaita iya galabaita, duk da ta ji an shigo ko kaɗan bata juyo ba. Tsayuwa suka yi a ƙofa, sarki da Otum suka tsaya, shi kuma Dr. Imam ya shige ciki. Da sauri ya yo kanta ya ce, "Fatima, Zara," tare da ɗago ta zaune. A hankali ta kai kallonta da idanuwanta da suka koɗe sosai, sun yi fayau irin na idanun wadda ya sha wahala iya wahala kuwa. Fuskan nan nata ya kumbura, ga ciwo, ga alamun cizon sauro da cizon abubuwa dai da dama a jikinta, abinku da farin mutum. A hankali ya shafi fuskanta da kanta ya ce, "Hi, it's me, Dr. Imam. I'm here to save you." Shiru kawai ta yi tana kallon shi. Wani irin ihu Otum ya mai ya ce, "Malam, kana ɓata mana lokaci, ka yi abin da za ka yi before mu canza mind ɗinmu mu kashe ta." Sakin ta ya ɗauki kwalban alluran nan ya buɗe da sirinji da komai ya haɗa daidai inda yake da buƙata, ya kama ta ya yi mata allura, sannan ya kalle ta ya ce, "You will be fine. I will take care of you, my angel." Yana magana sannan kuwa ya gama komai kamar ba ta hayyacinta, sannan ya juya ruwan nan duka tare da cirowa, ya tashi ya kalli Otum ya ce, "Down. Nan da 5 seconds jikinta zai fara mutuwa, nan da minti 10 kuma Zahra za ta mutu, zuciyarta zai daina aiki." Nuna masa wani ɗaki Otum ya ce, "Ka je ka ɓuya a wurin saboda kar ya ganka ya suspecting anything." Sannan ya kwala wa guard kira ya ce a taho da Tobi nan. Ita dai tana nan a zaune tana jin su sama-sama, domin kunnuwanta ne kawai take ji yana sauraro, yana mata nauyi, jikinta na mutuwa kamar an ɗaura mata block ne na gini a kai, haka take ji.
Sama sama take gani, idanuwanta na mugun juyawa, jikinta na mata kamar ba nata ba. Take ta ga an shigo da Tobi da ya fice daga hayyacin shi tsabagen wahala. Baban shi ya masa wani irin kallo da yake wurin, ya ce, "I'm doing this saboda kai kaɗai zan yi haka, ɗana. Yanzu aka sanar da ni she has not been eating all these kwanaki, duk abin da aka kawo mata bata ci, a haka aka zo za a fidda shi kamar she is dying. I ask a kawo ka domin ka gane wa idanuwanka. Ku sake shi." Inda ya umarci guard suka sake shi, da wani irin gudu ya shige ɗakin da Fatima take ciki, ya rungume ta a jikin shi yana shafo fuskanta. Tana kallon shi sama sama, lips ɗinta sun bushe sosai kamar ba nata bai ce, "Zara, no, Zara, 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 no, Zara, don't do this to me. Ni ban mutu ba, sai ke ce zaki mutu. Kar ki mutu, kar ki mutu." To, mu dakata a nan tukunna, zai zuwa kashi na gaba, wanda ina sa ran da yardan Allah za su zo tare. A huta lafiya.